Akwai lokacin da ba zan mance ba, na zo ana shooting na fim. Da na zo shooting ɗin na fim, wani ya kira ni akan na zo za mu yi magana da shi. Da na zo sai wanda yake da aikin sai ya kore ni. Ya ce in tashi in bar wajen. To wannan abun idan na tuna har gobe yana ɓata min rai sosai. Babban burina shine ina fatan Allah Ubangiji ya bani miji kafin next year. Sunana Bilkisu Abubakar Adam, amma an fi sani na da Bilkisu Adam. Ni dai asali na 'yar Nasarawa State ne, ƙaramar hukumar Nasarawan Toto, Loko kenan Development Area. Na yi primary school a Loko, na yi secondary school a Loko, sai Allah ya kawo ni Kano na ƙarasa secondary school ɗin a nan Kano. Na fara harkar fim ina ga 2018 kenan ko 2019, na manta, amma a tsakankani ne. Ni dai a can zuciyata da abu biyu na zo. Na ce na zo zan ƙarasa karatuna ne a nan in kuma ɗora daga inda na tsaya, sai na ɓige da harkar fim. Shi fim tuntuni dama ina so. Shi kuma karatu already dama a gida shi na zo yi. Kuma abin da ya sa na samu ƙarfin yin fim ɗin, da na zo nan ɗin a gurin kakata na sauka. To da na nuna mata sha'awar ina son abun, ita ma sai ta ƙara bani ƙarfin gwiwa akan na yi. To, ni ba fim na fara ba gaskiya. Waƙa na fara yi. Kuma shigowa ta fim ni ba zan ce maka ga wanda ya kawo ni ba gongon. Kawai dai an ɗan faɗa nan an faɗa nan har Allah ya sa muka ɗan fara mu'amala da wasu a ciki. To, waƙar da na fara yi, na yi wata waƙa ni da Kebi. Shine waƙata ta farko. Na mance. Kai kai kai, wallahi ban iya ba. Na yi, wallahi ba zan iya ƙirgawa ba, da yawa. Fim ɗin da na fara yi, wallahi na mance sunan fim ɗin. Na fito a cikin Izzar So, na fito a Kama da Wane, sannan na fito a Rabin Jikina. Kuma su ma alhamdulillah duk sun karɓu. Munafuka. A 'yar aiki na fito amma kuma munafuka. Ni ina bayan Sara ce da kuma Hajiya Nafisa. To ni munafurci nake haɗawa. Scene ɗin da ya fi burge ni shine inda a asibiti Hajiya Nafisa ta tafi wajen shi Umar Hashim kenan, ta tafi nemo alfarmarsa kan ya zo. Ni kuma na zo asibitin, to a daidai lokacin ita bata dawo ba, kuma ga babanta nan zuwa Matawalle, ana ta kiran waya, ana ta kiran waya. Da ban sa earpiece ba da abin zai zo da sauƙi. To da na sa earpiece sai ita matar Matawallen Hajiya Sara sai take cewa an kirawo waya, sai na ce mata ba a kira ba, kuma alhalin an kira. To wannan scene ɗin idan na tuna yana ban dariya yanda ta yanka mun mari. Na ji marin da gaske.
Babu wanda ya kira layina kuma?
Gaskiya babu.
Kashe ni zaki?
Eh to, da farko ta mun bai shiga ba, sai darakta Nura Mustapha wai Allah ya ji kanshi sai ya ce marin bai mai ba. A sake yi, to da ta sake yi sai ya zo a daidai mai kyau. Shi yasa bana mantuwa da wajen. To, yana dai ka san aka ce maka mari ana wasa ba, ka san ya yake yi. Kawai dai role ne, duk yanda ya kama haka zaka karɓa ka yi. A bayan fage ina business personal daban, sannan kuma ina karatu. Eh to, mai gidana in ka cire Rabiu Zakin, mai gidana ne. Saboda ya yi min abubuwa a rayuwata wanda ban taɓa tsammanin hakan ba. Wanda ya fara saka ni a fim ɗin shi, Garzali Miko. Aisha Bulodi. A'a, babu wanda muke soyayya, sai dai akwai wanda idan na yi ba daidai ba zai kira ni, wanda yake bani shawarwari. Rabiu Zakin. A yanzu dai bani da saurayi. Akwai saurayina da muka fara soyayya da shi dai lafiya lafiya lau, ana tafiya ana rayuwa dai. To shi kuma ashe shi ƙawata yake so. Kawai sai ganin su na yi, ita kuma ƙawarta fa ita nake kawo ƙarya ana mana irin idan mun yi faɗa a mana sulhu. To ita ashe tana sulhun ta kanta ne. Na ji ba daɗi, kuma shi ne sanadiyyar da har yanzu ba ma magana ni da ita. Kawai yanzu aure ya zo zan yi. Zai iya zuwa ya same ni da maganar aure, zan kuma duba na ga irin wanda nake so ne. Idan duka ya cika sharuɗan abin da nake so, ba matsala, ko nan da sati. Ina son namiji mai kamun kai, sannan mai tsoron Allah sosai, sannan kuma mai ilimin addini da na boko ma gaba ɗaya. Eh, gaskiya na ma fi son soyayya akan kuɗi. Ba wai fa kuɗin bana so ba ne, a'a. Kawai dai soyayyar dai ta to. An taɓa yi min kyauta. Wani ne. Ba wai abin da ya bani ba ne ya jijjiga ni, no. A time ɗin da ina neman taimako ne sai ya taimaka min. To wannan abin da ya min, idan na tuna, ina jin na ɗan yafe masa wasu abubuwa. Abin da nake tunawa na ɓacin rai, akwai lokacin da ba zan mance ba, na zo ana shooting na fim. Da na zo shooting ɗin na fim, wani ya kira ni akan na zo za mu yi magana da shi. Da na zo sai wanda yake da aikin sai ya kore ni. Ya ce in tashi in bar wajen. To wannan abin idan na tuna har gobe yana ɓata min rai sosai. Abin farin ciki kawai na ganni a cikin 'yan uwana muna wasa muna dariya, family ɗina kenan. Ina jin daɗin haka. Eh to, alhamdulillah, komai ya tafi daidai. Ina kuma gode wa Allah saboda wasu nasarorin har gobe har yanzu ina kan cin nasarorin. Bana ce ga wannan batun da kaga ana. Akwai?
Akwai wanda nake gani da sun mun ga mu nan dai akwai kusanci sosai. To wa'annan abubuwan nasarori ne, tunda kai ma kana iya sa hope zuwa gaba, kai ma zaka iya kaiwa wannan stage ɗin da suke. To idan na tuna da iya wa'annan, ina jin daɗi. Babban burina shine ina fatan Allah Ubangiji ya bani miji kafin next year. Abu na biyu kuma shine abin da nake muradi ba zai faɗi ba, wannan private sirrina ne. Eh to, saƙona a gare su shine su yi haƙuri su kuma ƙara haƙuri. Abin da ya sa na ce su yi haƙuri su ƙara haƙuri, saboda akwai wanda baka taɓa burge shi ba tun da kake, ba wai kuma don baya son ka ba ne, a'a. Akwai kuma wanda kana burge shi kayi wani abu guda ɗaya wanda a fim ne, shi kuma zai yi tunanin haka kake a gaskiya, to wannan abin zai sa yana jin haushinka. Akwai kuma wani ya taɓa miki magana ko ta ido da ido ko kuma ta social media, kin ba shi respond mara daɗi, bai ji daɗin amsan da wannan da kika ba shi ba. So ina ba wa kowa haƙuri, sannan ina yi ma kowa fatan alkhairi, da wanda na sani da wanda ban sani ba, wanda na yi wa kuskure ya yi haƙuri ya yafe mu.
Oyoyo, oyoyo, freedom, oyoyo.